Ka yi sadaka don gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala idan kai mafarkin bismillah. Kana ji ana cewa ba duk kai ba, ko ina ga ai hula ce ake ce mata ba duk kai ba, wai ma'ana ba kowa ne ya isa ya saka ta ba. To mafarkin bismillah shi ma ba duk kai ba, gaskiya ba kowa ne ke samun damar yi ba, sai ɗaiɗaiwa wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baiwa. To idan Allah ya maka baiwan yin mafarkin bismillah, to algafatu malam, maza maza kai sadaka. Eh, maza maza kai sadaka. A baya mun ba da fa'idodinta, kuma mutane sun ji daɗi, sun jarraba, sun ga abubuwa na alkhairi. Muna godewa Allah akan haka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kaga rubutun bismillah an rubuta shi da rubutu mai kyau, to wannan alama ce ta samun ilimi, samun shiriya da samun arziki. Abu uku in dai kaga rubutun bismillah a mafarki ko a bango ko a takarda ko a allo ko a ƙasa an rubuta rubutu mai kyau, rubutun ya burge ka, to ana maka bisharan samun abu uku: samun ilimi, ilimi na addini ko na rayuwa, samun shiriya da kuma arziki. Sannan yakan yi nuni, ina nufin ilimin rayuwa, ilimin boko nake so in ce, domin ilimin addini shine na rayuwa kuma shine na addini. To ilimin boko. Sannan yakan yi nuni a bisa samun ɗa da kuma jika. In ka kai mafarkin bismillah, takan yi bishara da samun ɗa da kuma samun jika. Sannan tana yin nuni a bisa wani abu da ya tsere maka, ya kuɓuce maka, dama ce ta zo ta kuɓuce, menene da ya tsere maka ya kuɓuce maka, to zaka riske shi. Sannan takan yi nuni a bisa samun shiriya bayan mutum yana kan layin ɓata, yana yin wasu abubuwa wanda ba su kamata ba, sai mafarkin bismillah, to yakan yi nuni a bisa samun shiriya bayan ɓata. Idan kai mafarki mamaci yana rubuta bismillah, ya samu rahamar Allah, sai ka gode wa Allah, yana cikin rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda in kai mafarki kai kuma kana rubuta bismillah, to Allah gafarta malam, a wannan shekara zaka samu riba, ko a business ɗin da kake zaka samu riba, zaka samu arziki mai yawa na gaske, za kuma ka samu riba mai yawa. Bushara ce ake yi ga mai yin harkoki. Sannan kai mafarki kana rubuta ta da gold, bismillah kana rubuta ta da gold ko ana rubuta ta da gold a mafarkin ka gani, to ana gaya maka zaka samu arziki mai yawa, kuma zaka bawa biyayyan Allah kulawa, kuma society za a dinga ambatanka da kyawawan maganganu, sannan kuma ana maka bishara da kyakkyawan ƙarshe. Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, amin. Sannan kai mafarki kana karanta ta a mafarki, Bismillahir rahmanir rahim, Bismillahir rahmanir rahim, Bismillahir rahmanir rahim, kana karanta ta kana laziminta, to wannan Allah zai sanya maka albarka a cikin dukiyarka. Dukiyarka za ta yi albarka, dukiyarka za ta haɓaka, dukiyarka za ta zama alheri gare ka da kuma al'umma. Allah ya mana albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'assalam.